Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausatop.com.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, inda muke kawo muku zafafan karatun shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Kuma har yanzu muna nan a cikin littafinmu mai suna Kukan Dole, wanda Sadiya Garba Yakasai ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan jara gama shirin a halin yanzu.
A jiya mun tsaya ne a inda muka ji Huzaifa da Asma'u sun kawo ziyara gida, inda muka ji Momi na ta zaulayar Huzaifa, yayin da shi kuma yake sunkuyar da kansa ƙasa don tsabar kunyar mahaifiyar Asma'u da yake ji. Inda daga gefe guda kuma muka tsinkayo muryar Kabiru ya kai ƙorafinsa ga yaya Huzaifa domin ya masa cikon kuɗin da zai sayi mota. Har yake gaya masa ya samu matar da zai aura. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora.
Wace ce haka? A ina take?
Kabir ya ce,
Yaya Fatima mu ta Bici.
Ya faɗa yana ɗan ɓoye kai, har ya ba wa Huzaifan dariya. Ya Huzaifa cewa,
Dama kana da kunya haka? Amma ka bani dariya. Da gaske nake, na jima ina santa amma faɗan momi nake gudu. Da tuni ma an yi an gama. Na ga kuma kamar ita ma Fatima tana sona. Kama ce kenan, baka tabbatar ba ma kenan. Allah ya sa wani bai riga ka ba a bicin.
Yayi wani tsalle, haba dai yaya.
Banda mugunta, ko an riga ni a ruguje tun da dai ni wanta ne.
Yaya Huzaifa ya ce,
Haka ne, ai ba sai ka nuna wani jarinta ba. Ai taratta za ku yi ka nuna jarintarka.
To yaya Huzaifa,
ai kawai ni dama dai gaya maka ne. Ai da na san ma tana gidanku da kun gani. Ko da yake yanzu ma ai ba damuwa. Da ka taimake ni da ruwa mai sanyi. Ko ka gaya matata ta kamin. Da na huta da maganar ka kebi. Gwara dai ita ɗin. Ni ma aure zan yi, a daina aikata yasin don gaskiya na fara gajiya. Tunda dai na ga auren girma yake ƙara wa mutum.
Dariya kawai Huzaifa yayi, daɗi duk ya cika shi. Kabir zai auri ƙanwarsa, dole Momi ta haƙura da ƙiyayyar Momi da Asma'u, ga ɗanta zai auri ɗiyarta. Kabir na shiga, Fatima ta yi shiru, da tana ta kwasar hira, amma ganinsa ya sa ta yi tsit har suka kula, amma ba su yi magana ba. Ya Kabir ya ɗan saiti ya ce,
Ki kai wa mijinki ruwa, yana ƙaramin falo.
Asma'u ta amsa da, To, gani nan. Momi kuwa cewa ta ki haɗa masa da zoɓo, yana cikin firij, ga ma fura kuma, ƙila ma baki bayin abinci. Dariya Asma'u ta yi, ta ce, Momi na bashi, fura ce dai ba mu da ita. Ta fita. Kabir kuwa ya zauna gurin Momi yana kallon Fati da ta rasa ya za ta yi. Momi na kula da su, abin ya yi mata daɗi, dama tana neman hanya. Momi ta ɗanyi ajiyar rai gami da faɗin, Kai kuma me ya kawo ka nan? Ga maza can a waje, ka zo gurinmu? Ya daɗa shigewa jikin Momi, Kabir ya ce,
Momi ni ma ai na matan ne ko? To me in na zauna a cikinku?
Dija da bata san komai ba, ta ce, Gaskiya ka tafi abinka, isar mu za ka yi da surutun tsiya, haba.
Ke wallahi kin fi ni magana, dan dai kawai mun ƙyale ki ne? Dan ma ke ma ai kina gaban momi ne kika wani nutsu, Sai ka ce ta arziki.
Haka dai suka yi ta yi, momi na musu dariya ta ce da su, "Kaga, bara ka ga in tashi ma in je in ɗora abinci." Fatima da Khadija suka miƙe, inda suke furta, "Momi, mu je mu taya ki. Gwara aikin da wannan." Inda shi kuma Kabir ya tafe maganar da cewa,
Ke dai bita, amma Fatima ƙanwata ba za ta ba. Gwara ta taya ni zama.
Momi dariya ta yi, ta ce, "Mu je Hadiza, ya ƙarata, mu ai ba ragwaye ba ne ba, sarakan surutu da son jiki."
Momi, na ga kina ta nan da nan da wannan ɓerar da ba ta da saurayi.
Hadiza ta yi dariya gami da cewa, "Wuce nan malam, ni ce komai samari? To kai na taka budurwar." Momi kuwa janye Hadiza ta yi, aka bar shi da shi da Fatima da ta cure a guri ɗaya kamar wacce ta yi wa sarki ƙarya. Inda ya juya wajenta ya soma faɗar.
Ke kuma haka ake yi? Ina ta neman ki zo mu yi magana, kina ta share ni? Haka ake yi? Haba.
Fatima ta ɗan yi murmushi gami da cewa, "Ai ban gane ba yaya."
Kin gane mana. Aji za ki ja min?
Fatima ta ce da shi, "Ka yi haƙuri, amma ban sani ba."
To ya wuce, yaya garin?
Lafiya, ta faɗa a sanyaye, yana ɗan kallanta, don ta ɗan yi kama da Asma'u. Kawai ita Fati baƙa ce, amma irin baƙin nan mai kyau da ake kira da Black Beauty, irinsu kaɗan ake samu a cikin jama'a. Bakwawa ta ɗanyi suka haɗa ido, ta sunkuyar da kai da sauri tana wasa da zoben hannayenta, inda shi kuma ke furta.
Ina so mu magana ta fahimta, yaya za a yi?
Ta ce da shi, "Duk yanda ka ce yaya."
Ok, yaushe za ku koma bicin?
Ran Juma'a.
Jibi kenan.
Ta ƙara da, "E, jibi."
To zan zo gidan yayan gobe. Mu tattauna akan wata magana mai mahimmanci, kin ji ko?
Fatima ta ce da shi, "E, na ji, Allah ya nuna mana goben lafiya." Ya ce,
Amin.
Fatima ta ɗora da, "Na je gurin su momi ɗin?" Ta tambaye shi, inda shi kuma ya ce da ita,
E, je ki, ni ma fita zan yi.
Ta yi saurin miƙewa ta nufi kicin, yayin da shi kuma ya bi ta da kallo, don kuwa ta ba shi dariya, da ma jira take.
Kin tafi gurin momi kin bar mijinki ko?
Ce masa tai, "Kai yaya, ina zan iya bin ka, ko ina a gaban momi?" Ya ce,
To ai na zata za ki koyi da momi, tunda dai ita ko ina daɗi yake tana gurin, ko kin manta ne?
Dariya ta yi ta ce, "Ai nan ba gidanmu ba ne, balantana ma kai min gori, baƙunta muka zo." Dariya shi ma ya Huzaifa yayi, ya ce,
Wato ke ma'u, na ga alamar ke ma ba dama.
To ai yaya na kana neman ɗora min laifi, gwana tunasar da kai ko.
Haka ne kam.
Ya Suleiman ya ci gaba da faɗin.
Zan fita, in kun gama ki kira ni, kin ji ko? Ina so ki gasa min nama mai ɗan yaji.
Asma'u ta ce, "Na ji yaya, gara da ka faɗa na nemi yajin a nan, don ba na tsammanin ina da shi a gida." Har mota ta raka shi, bayan ya yi wa momi sallama ya wuce tana binsa har mota, sai da ya shiga ya rufe sannan ta koma ciki, sannan ta koma cike da farin ciki. Bayan komai ya kammala, momi ta keɓe da Asma'u ta ce da ita, "Shawara za mu yi fa." "To momi, ina jinki." Momi cikin shan dakiya ta soma faɗar, "Kamar Maryam na cutar da ɗan uwanki fa." Gaban Asma'u ne ya faɗi, ta zaro ido inda ta katse mahaifiyar tata da faɗin, "Ban gane ba momi, yaya Maryam ɗin?" Momi ta ce, "Ita mana, wace ita? Ni dama ban yadda da wannan mugun zaman ba, na kula suna da matsala, duk ya susuce, wallahi da abin da ke damunsa. Ƙarfin hali irin nashi ne yasa ya yi shiru, ni kuma ba zan ɗauka ba gaskiya, haƙuri na ya ƙare wallahi, zan yi maganinta." Asma'u ta gyara zama gami da cewa, "Momi, ina jinki."
Amma kuma ni sai naga kamar lafiya suke ko? Momi cewa tai, ai ku yara ne, ba za ku gane komai ba, kuma darajar yara take ci, amma na saduda, ni zan masa maganinta, ai ba a haka a rayuwa. Asma'u ta ƙara dakatar da mahaifiyar tata a karo na biyu, gami da ce mata, to momi, ni baki gaya min me ke faruwa ba, kin sa ni a duhu, ki warware min zare da abawarta. Momi gyara zama ta yi ta ce da ita, aure zan yi masa, kuma na riga na gama nema masa wacce zan haɗa su tare, wacce za ta iya da Maryam. Asma'u ta fito da ido karo na biyu, ga tsoro ya cika fuskarta, inda take furta, aure momi, me yayi zafi? Shi yayin to ya san da haka? Momi kam cikin dakiya da nuna ta isa ta ce da ita, to ko Maryam ɗin ita ce takin? Asma'u ta ce, a'a momi, ni ban ci ba. To ai na ga ke ma neman ɗaga hankalin ki kike yi, aikin san dai bana abu da ka ko? Asma'u ta ƙara da, eh momi. To ina gaya miki, auren da zan masa shine maslaha a rayuwarsa, ‘'yancinsa da namu. Babu fashi. Shawarar da nake nema a gurinki ɗaya ce, ban ce ki samun matsala ba. Yadda momi ke magana ya sa ta nutsuwa, ta santa da kyau, in ta ce abu tofa sai ta aikata shi, ko mutum baya so, amma ita kam tana cikin fargaba, tashin hankali da tsoro. Wannan aure da momi za ta tarkato musu yana nufin tashin bom kala-kala, ciki kuwa har da nata. Nan da nan ta rikice ta shiga addu'a a ranta. Momi ta fasa, momi ci gaba da faɗin cewa ko ba kya son ɗan uwanki ya samu sukuni ne auta? Na ga kin firgita da yawa, a tunanina ke ma shaida ce, dan na san ke ma kin san halin da ɗan uwanki ke ciki. Nana ta haɗiye yawu da ƙyar ta ce, ko ɗaya momi, a gani na lafiya suke, kamar auren zai iya kawo musu matsala. Momi ƙara dakatar da ita ta yi a karo na uku ta hanyar faɗar, saboda ita wace ce da ba za a yi mata kishiya ba. Nana ta ce, ba kowa ba ce momi, kamar dai ranki ne a ɓace, kin yi shawara da yayan ko? Momi ta ja tsaki ta ce, kin ga idan ba za ki ji me yasa na kira ki ba, to ki kama gabanki, wai ke in tambaye ki ma tukunna, da ni da Maryam wa kika fi so? Asma'u ta ce, na shiga uku, haba momi, ina ma za ki haɗa kanki da anti Maryam? Haba momi, ki haƙuri, na yi laifi, ina jin ki to. Komai kike so zan yi. To in gaya miki, ya jima cikin damuwarsa, kuma na ga ba ta da tausayi, dan yana santa. Sannan kuma ba haka ta bar shi ba, ba wai na ji ba ne, ni na gani tana neman malamai, kuma wallahi hakan ba zai yi tasiri ba. Ya sha neman aure tana rushewa, shi yasa ni zan masa, ba za ta sani ba sai ranar ɗaurin aure sannan ta sani. Babu fashi wallahi, bata isa ta ɗaga ɗana hankali ba, ta kuma kwana lafiya. Da ƙyar Asma'u ta iya tankawa, dan jikinta ya riga ya gama mutuwa, inda Asma'u ta ce, gaskiya ne momi, to yanzu wace yarinya kika zaɓa wa yayan? Ta ɗansa kiranta gami da furta, yawwa, kina ji ko? Eh, ina jin ki momi. Momi ta ci gaba da faɗar, ki je ki jiyo min Hadiza, in ta tsaida miji, in kuma bata tsaida ba, to in tana son yayanku, magana ta ƙare. Asma'u ko ta ce, Hadizan bici? Ta faɗa gami da zazzara idanu. Ita mana, ko bata dace da shi ba ne? Asma'u ta ce, a'a momi, gani nai halin mamansu. Momi katse ta tayi tare da cewa, kin ga duk wannan shirmansu ne, ai ba za ta ki ɗana ya auri ‘yarta ba. Asma'u ta ce, ko dai na kira ta ku yi maganar momi? Kin ga, ni ke na ce, da ni za ta iya jin nauyina, amma ke za ta iya gaya miki. Na ga Kabir dai ya kama Fatima.
Duk da dai bai fito ya gaya min ba, amma na ga alama. Asma'u ta jinjina, amma ita fa su ne ba ta so, ba halayyarsu ba, ita ma ba don Allah ya rufa mata asiri ba, auren gaba ɗaya suka so a kashe mata. Amma dai ta ga sun nutsu, ba kuma za ta iya gaya wa momi komai ba a yanzu. Kar ta ce ba ta son ‘ya'yanta su auri wanda take so. Ta gyara zamanta gami da cewa, Momi, wannan shawarar ta yi, sauran a gaya wa daɗi da mutanen bicin ko? Kin ga Asma'u, in an jima an daɗi ya dawo zan gaya masa maganar. Don maganar mutanen bici mai sauƙi ce wannan. Ni da kaina zan tafi wajen Hajiya Nafin. Shi kenan momi. Allah isa a yi da mu, mu ma jibi za mu bicin, mu yi musu sallama, mu bai da su Fatiman. Momi ta ce, to ma tafi ma tare, ga mu ga ta ga yaran. To momi, amma ki gaya wa yayan ko? Kar ya ji abu a sama, ba zai ji daɗi ba. Wa ya gaya miki, na yi don na gaya masa ko don ya ji daɗi na yi, don na cece shi daga takaddarar matarsa, daɗinsa na gaba, ko muna nan da ke, za ki ga murnar da zai yi. Ta ci gaba da faɗin, kuma ni in zan waɗana abu, bai isa na ce masa, eh, ya ce min a'a ba. Asma'u ta ce, haka ne momi, Allah ya ba mu ikon yi miki biyayya. Amin, Allah kuna komawa gida, ki zauna da su, ku yi maganar da daddare. Ki bani amsa cikakkiya ko gobe, kin ji ko? Na ji momi, duk da kika ce haka za a yi. Yawwa a wuta, ba za ki gane gatan da nake muku ba, sai nan gaba wallahi. Asma'u ta ce, Momi na sani, ba mahaifiyar da za ta ki ɗanta sai dai in halinsa ne ba mai kyau ba. Muna alfaharin samun ki a matsayin mahaifiya. Momi ta cafe zancen da faɗin. Madalla, Allah ya muku albarka. Shi ma Umar nan garin zai dawo ya samu taransifa, ita matsalar tasa matar ba ta da son mutane. Ina ruwan Amira? Ya ta zo tun tafiyarsu. Ina, ai ban kuma ganin ta ba, amma wannan karan za ta gane wace ni. Shi ma na ga kamar shayinta yake. Asma'u ta ce, haba momi, Umar fa a tsaye yake. Tab, a tsayen wa, a nan dai, amma a gaban matarsa ban ga alama ba, shi ma sai na saita shi zai gane matsayinsa. Momi dariya kike bani wallahi, kin tashi a tsaye momi sai faman rigima kike mana? Dariya momi ta yi gami da cewa ba wata dai rigima, na ga dai in ban dawo da ku hanya ba, ba za ku saiti ba, wata rana za ku iya jawo min magana a gurin mutane. Ajiyar zuciya Asma'u ta yi jan magana sai dai kar a kuma, amma ai ta yi ta gama, ta yaya za ta fito da momi ta matsalar ne, ita yadda ta ganta ta ɗauɗumi, to ita yaya kenan za ta yi? Ki je ki duba min su, in sun ƙarasa abincin, ki jira inda ake ci mu fito. To momi, ta faɗa gami da miƙewa jikinta babu ƙwari. Gaskiya duk abin da take hangowa yadda za su wanye da Anti Maryam, kamar dole ta sami yaya da wannan maganar da momi ta ɗebo musu. Ba za ta iya shiru ba, ta bar shi a duhu, gwara su tara abin kafin Anti Maryam ta yi musu bore. Asma'u ta tarar komai sun gama, suna ta hira da Yaya Kabir. Anan ita ma ta kula da yadda Fatima da Yaya Kabir ɗin ke ma'amala. Ta yi dariya ta ce, ke bi yayana, ban gane ba fa, ai min dalla-dalla wallahi. Ya ɗan sha mur gami da faɗar.
Ba na son munafunci, me kika gano da zan miki bayani dalla-dalla kamar wani sa'anki?
Dariya take, yaya banda cika baki, wallahi in ka yi min faɗa na san yadda zan yi na rama, ka kasa ganin ƙoƙarina wallahi. Yayi Kabir cafe maganar tata yayi ta hanyar faɗin.
Ba wani abu da zaki iya malama, ke ɗin ma na gama da mijinki, balle ki ce ta nan zaki ci ni da yaƙi. To ya san komai, In gaya miki.
Asma'u ta katse sa ta hanyar cewa, amma kuma ai abokiyar rikicinka ba ta san komai ba, zan faɗa mata a bayyane yadda za ta yi wa abin durar mikiya. Hadiza ta ce, wallahi da ko kin taimake ni, dan ni wallahi kin ga duk ya addabe ni. Tunda na shigo gidan nan ya ishe ni. Yayi Kabir kuwa dariya ya ce,
In gaya miki, Dijangala, ni ba za ki iya da ni ba, amma dai in kin roƙe ni zan tausasa miki, in ji tausayinki.
Taɓijan ta faɗa, wuce nan malam, in ka riƙe rashin M ɗinka, ka san dai ni ba kan wallasa ba ce, mu zuba wallahi. Asma'u kuwa da ke gefe, cewa ta yi, wai Fatsima ciwon magana kike ne, ko kuma ke ma yayan ne? Dariya Hadiza ta yi gami da faɗar, wai Fatsima, na kula kima nana, baki da dama wallahi. Da jimawa fa Fatima ta ce, ki daina ce mata wani Fatsima. Dariya Asma'u ta yi ta ɗora da, ai dole ne na faɗa, in ba a ce mata Fatsima ba, to me za a ce mata? Duk da Fatiman na son magana, amma idanun yaya Kabir sun mata shamakin maganar, sai dai ‘yar harara da take wa Nana, ita kuma dariya ta sa ta gaba ta kama waƙa. Kabir ne ya ce,
Ke kam ai ba kya girma, ki rasa wadda za ki tsokana wai sai ƙanwarki, wallahi ki hankali. In ta buɗe miki wuta ba ruwana wallahi.
Ramuwar gayya ai ba yanzu ba ma, yaya, sai abin ya kankama, za ta san da wa ta ɗebo wa kanta. Fatima ta yi wuƙi-wuƙi, ba ta san Nana ta ɗebo mata ruwa, sai ta miƙe. Ni dama bacci nake ji, kya yi kya gama. Dariya sosai take mata, ta ce, ina kuma za ki ana hira, ina ruwanki to? Ta faɗa tana dariya, cewa ta yi, au haka ne abin? Fatima ta ce, ɗakin momi zan tafi, ko kar na je? A'a, ina zan hana ki, a ita ma momi ɗin ta san komai in gaya miki, dama dai gaya miki na yi don ki san ta sani. Fatima ta tsaya a gurin kamar an dasa ta. Hadiza ta shiga tunanin me ke faruwa ne. Nan ta sheƙe da dariya, gami da cewa, kawai ki koma ɗakina, na da, na san nan sai kin fasa kewa. Kabir kuwa da ke gefe, cewa ya yi,
Wallahi na baki da mutunci, ya san ranki zai ɓaci.
Au haka ne? In ji Hadiza, ta yi dariya gami da cewa, a'a, wallahi na gano wurin kam, lalle kin shiga wata iftila'i a gurinmu, wallahi duk abin da ya yi Kabir ke mana, wallahi akan ki zan rama. Ai kam Nana ta hana Fatima sakat, ga Hadiza ma ta taya Nanan. Rayuwar ranar mai daɗi ake yi a gidan, har daɗi ya dawo. Yadda ya ga gidan nasa a cike, daɗi ya kama shi, ya ji daɗin zuwan sa Hadizan sosai, ya nuna a fuskarsa. Har suka ji kunya, sun san yana son su, mutum ne mai san danginsa.
To a nan za mu tsaya ta cikin shirin Harshe Na, inda muke karanta muku zazzafan littafin nan kuma ƙayatacce mai suna Kukan Dole, wanda Sadiya Garba ya kasai ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su comment ko kuma su bi mu ta dandalinmu akan Hausa Top TV.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.